العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah ala alihi wa ashabihi wa man wala wa hayyakum Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan abubuwan da muka ce za mu dinga nasiha ga juna na minti 2 zuwa 3. A yau mun fara karatunmu ne akan Qur'ani, wal Qur'anu kalamullah. Sai muka ga dacewa mu kawo wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai sake kwadaitar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sarahu an yuhibba Allah wa rasula, duk wanda yake so ya so Allah da manzansa. Manufa Allah da manzansa su so shi, shi ma ya so su, to falyaqra fil mushafi, ya karanta alqur'ani a cikin al-mushaf, shine cikin takaddunsa. Wannan ya nuna falalan me ko wannan hadisin al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi, al-Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami, hadisi mai lamba 6289. Wannan hadisin ya nuna mana falalar karatu a cikin me, cikin takaddun Alqur'ani. Aka sun karanta shi a cikin waya.
Na'am.
Waya ba laifi, ba Qur'anin ka ɗauko ka karanta, ba wanda ya hana ka. Amma ka san cewa falalar dai ba ɗaya take ba. Domin Alƙur'ani kallon sa ma ibada ne. Takaddun. Waya kuma wani ɗan sikirin ne ya fito ma da wani hoto. Ba sunansa Qur'ani ba. Shi yasa ba saɓani wajen malaman cewa ya halatta ka shiga da wayarka cikin banɗaki ko ka watsa mata ruwa, ko ruwan in ta faɗa najasa ba wani abu ba ne, ko da ya kasance da akwai af na me, domin ba Qur'ani ba ne. Ko da akwai af na Qur'ani ba Qur'ani ba ne, an gane, hotuna ne kawai. Amma wannan Alƙur'anin shi ake ma magana. Sai sa malamai da dama sun yi bayanin falalar karatu a cikin karatun Qur'ani da Alƙur'anin a hannu. Wanda al-Imam Malik Allah ya gafarta masa, idan Ramadan ya shiga, malamai suka rawaito cewa sai ya daina makomai ya dawo ya zauna kawai karatu Alƙur'ani zai, kuma fil mushaf da Alƙur'anin a hannunsa, ba da ka ba, ko da ya haddace. Har malamai sun samu saɓani, shin karatu Alƙur'ani da ka ko da takaddun wanne ne ya fi falala? Wasu malaman suka ce a da takarda a hannunka ko ka haddace ya fi falala. An gane? Wasu kuma malaman suka ce a'a, kamar yadda Bin Baz ya ce in ya haddace bai zama lallai sai ya ɗau takardar ba. Duk abin da ake buƙata, abin da zai saka tadabburi. In wadda takarda a hannunka ka bi tadabburi ya fi, in kuma kana ka annaka din kana tadabburi ya ce ya fi. Ya ce wannan ita ce magana mafi inganci. Amma na kawo wannan ne domin ka san fa har ma mai hadda an ce karanta a cikin da me da littafin an samu saɓani, ya karanta da haddasa koko a cikin littafin, wasu suka fifita wancan akan wannan. Saboda haka bawan Allah dage da karanta Alƙur'ani cikin littafinsa. Amma ga al-Imam Ibn Kathir cikin tafsirinsa yana faɗin cewa alladhi sarraha bihi kathirun min al-ulama, abin da da dama daga cikin malamai suka kawo shi a fayyace suka faɗa, anna qira'atal qur'ani min al-mushaf afdal, cewa karatu alqur'ani daga mushaf cikin wannan takaddun nasa ya falala, li'annahu saboda shi yashtamilu ala tilawati, domin yana ɗauke da karatun alqur'ani. Yace me wan nadri fil mushafi, da kallo zuwa alqur'ani, kallon ma ibada. Ka karanta ka samu lada, ka kalla ka me ka samu lada. An gane? Yace me wa huwa ibada, shi ma kallon ya ce ibada ne. Yace kama sarraha bi ghayr wahidun min as-salaf, kamar da dama daga cikin magabata suka yi bayani. Yace wa karihu suka kyamaci an yamdi ala rajuli yawm, an yamdi ala rajuli yawmun la yanzuru subhanallah fi mushafihi. Sun ce makruhi ne Tun safe har dare ka kwanta baka ɗauko Qur'anin ka ka kalla ka karanta ko da Fatiha ba ce. Suka ce wannan makaruhi ne, domin asara ce babba. Asara ce babba. A ce tun safe har dare baka iya ɗaukar Qur'ani. Wallahi shi yasa za ga wanda suka damu da Alƙur'ani sosai, mu ma ɗin nan mun damu da su, amma wanda suka fi mu da daman mu, suka fi da daman mu damuwa da Alƙur'ani, za gansu da Qur'anai, in Allah ya su da idanuwa masu ƙarfi, za gansu da Qur'anan nan na ajiyu. An gane? Yana ɗan zama in ya ga ba wani sai ya ɗan buɗe, in an zo za a fiye mai da kayansa, ya dai karanta. Kaga ya kalla, ya karanta. Wannan abu ne mai falala sosai. Ya dace a ce dukkaninmu za ka yi rantsuwa da Allah a nan ka ce ba kowa ne a cikin mu mai Qur'ani ba. Wallahi ba za ka yi kafara ba. Wallahi ba da wasa nake ba. Kowa ya san kansa. Amma wallahi za ka yi rantsuwa da Allah ba za ka yi kafara ba. Ba kowa ne cikin mu wanda ya mallaki Alƙur'ani ba. Kaga wannan ba ƙaramar asara ba ce. In wani aka yi mai wa'azi ya ji tsoron Allah yana sa Alƙur'ani, sai malam an idar da sallah zo ci malam da Allah Qur'ani nake. Ba zai iya zuwa fa ya siya ba. Liman da zai bayar. Shi kuma liman sadaka ake kawo masa ko yaya ne. Shi ne abin da ba mu sani ba. Kaga wannan ya zama wajibi mu kiyaye. Ga maganganun malamai akan wannan da yawa, amma mu wadace da wannan. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya kuma mu kiyaye littafinsa mai albarka mai girma. Wallahu a'lam. Na'am.